الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Zulhijja, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 5, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine zai zama majalisi na 14 a cikin wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 21. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wata mai albarka da muka shiga, muna addu'a Allah ya sadar da mu da alkhairin da yake ciki. Wannan kwanakai guda 10 mafiya daraja, mafiya falala a cikin kwanakan shekara, to Allah ya ba mu ikon ibadu a cikinsu. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana alkhairan da suke ciki, Allah ya sadar da mu da su. Allah kuma ya kai mu lokacin ibada wadda za a yi ta ta ranar 10, ibadar layya. Allah ya kai mu wannan lokaci ya kuma ba mu ikon aiwatarwa. Ƙasar mu da muke jin matsaloli suna tasowa, makiya sun taso mu a gaba, a kashe jami'an tsaro ko sojoji a nan, can kaji an ce an kashe wa'insu sojojin. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasar mu, ya kare sojojin ƙasar mu da shugabanninmu wanda suke nufin mu da sharri suke kawo wa'annan hare-haren. Masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya san su, ya san masu ziga su, masu taimaka musu, masu ɗaukar nauyinsu. To Allah subhanahu wataala ya mana maganin su, da su da masu ɗaukar nauyinsu da masu ɗaure musu gindi da masu jin farin ciki akan abubuwan da yake faruwa. Duk Allah subhanahu wataala ya kunyata su, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya kare shugabanninmu, ya sanya albarka a cikin ƙasar mu, ya tsare mana imanin mu da addinin mu. Muka ce za mu tashi aya ta 21, amma malam zai karanta tun daga aya ta 20 saboda suna da alaka da juna. Faɗin Allah ta'ala: allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Na'am.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Na'am, khalidina fiha.
خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala ya ce: allazina amanu wa hajaru, Waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira daga garuruwansu, suka baro garuruwansu suka koma garin musulunci, wa jahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi a cikin hanyar Allah don ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kuma rayukansu, a'azamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wajen Allah fiye da waɗanda ba su yi haka ba. Wa ula'ika humul fa'izun, kuma waɗancan su ne waɗanda suka rabauta rabauta mai girma. To ci gaba sai ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, ubangijinsu yana musu bushara. Malam Gumi ce yubashshiruhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim ay da'im. Ubangijinsu yana musu bushara da wata irin rahama daga gare shi da kuma wata irin yarda, wa jannatin, da gidaddajin aljanna, lahum fiha na'imun muqim, wanda suna da a cikin wa'annan gidaje na aljanna suna da ni'imomi wanda suke muqim ay da'im, ni'imomi wanda suke dawwamammu. Sai zamo dangantakar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah ta'ala ya faɗa ayar da ta gabata cewa ula'ika a'zamu darajatan inda Allah, wanda Allah ya ce wanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillahi da dukiyoyinsu da rayukansu, a'zamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wajen Allah. Kuma ya ce wa ula'ika humul fa'izun, kuma wa'innan su ne waɗanda suka rabauta. Sai ya biyo bayan wannan da bayanin wannan darajar mai girma da ya ce su ne mafiya girman daraja a wajen Allah. To anan kuma sai ake so a ambaci wannan darajar da kuma wannan alfawz ɗin da aka ce wa ula'ika humul fa'izun, kuma wa'innan su ne wanda suka rabauta. To rabautar an kawo ta a jumlace, a dunkule. To a cikin wa'innan ayoyin za a yi bayanin menene rabautar. Rabautar ita ce yubashshiruhum rabbuhum, darajar ita ce yubashshiruhum rabbuhum, ubangijinsu zai yi musu bishara. Yubashshiruhum rabbuhum, nan sai ya zamo akwai at-ta'arrud li unwan rububiyya, kamar nan ana mana ishara da wato adireshi na rububiyya. Allah yana gitto mana da rububiyarsa anan ta'kidan lil mubashshari bihi, dan a tabbatar mana abin nan da ake mana bushara da shi tabbas mai abkuwa ne, domin bushara ce daga wajen Ubangijinmu. Idan wani ne maka bushara can daban, baka da tabbas, ta iya yiwuwa abin ya tabbata ko ba zai tabbata ba, ko ƙarya yake maka ko ba'a yake maka. Amma in dai bushara ce daga Ubangiji, to wannan bushara ce mai abkuwa ko shakka babu. Sannan kuma ana yi mana tarbiyya gaba da wannan, mu riƙa neman albishir da yake zuwa daga wajen Allah. To sai Allah ya jingina busharar zuwa ga ubangijinsu, ya ce yubashshiruhum rabbuhum, saboda a cikin wannan akwai nuna ihsani, kyautatawa zuwa gare su, cewa wanda yake musu wannan bisharar shine wanda yake mallakar al'amarinsu, wanda yake duba zuwa ga maslahohinsu, shine ubangijinsu mai tarbiyyantarsu, shine yake musu wannan bisharar. Sannan aka jingina bisharar zuwa ga sunan Allah, wato sunan Allah wanda yake mai girma, wanda shine ar-rabbu. Aka jingina bisharar zuwa ga wannan sunan da siga ta mudara'a, aka ce yubashshiruhum, wanda fi'ili mudari'i yana fa'idantar da tajaddudi, wato sabuwantuwar abu. Ma'ana ba bushara bace da za a yi ta ta wuce, a bushara ce da za ta riƙa maimaituwa, tana sabuntuwa daga lokaci zuwa lokaci, wanda wannan yana shelanta musu bibiyar alkhairi. To alkhairi zai riƙa biyo bayan alkhairi, bayan wannan alkhairin ya wuce sai wani biyo bayansa. Alkhairai da za su same su alkhairai ne da za su riƙa mai wa juna, wannan yana bin bayan wannan. Farin ciki da za a riƙa sa musu a cikin zuciya, farin ciki ne da zai riƙa sabuntuwa a koyaushe, domin sabuntuwar bushara yana shelanta sabuntuwar abin da ake yin bushara da shi. Da zaran an yi musu sabuwar bushara, to wani sabon abin farin ciki ne ya sake faruwa. Sannan kuma abin nan da ake musu bushara da shi abu ne da ba su san menene ba, domin idan aka baka labarin abin da ka riga ka sani, ba a ce masa bushara. Abin da ka riga ka san shi aka baka labari, to wannan ba bushara ba ne. Abin da ake cewa bushara shine a baka labarin wani abun farin ciki Wanda baka san da shi ba sai an baka labari. To haka Allah ta'ala zai ta yi musu surprise daga lokaci zuwa lokaci, a yi musu bishara da wannan abun mai faranta rai, sannan kuma a sake maimaitawa, a sake maimaitawa. Haka za su samu kansu cikin farin ciki a koyaushe. Abinda ubangijin zai riƙe musu bishara da shi shine bi rahmatin minhu, zai riƙe musu albishiri da wata irin rahama daga gare shi, wa ridwanin, da kuma wata irin yarda. Kowanne aka kawo shi na kira, aka yi tankirin rahama din da Ridwan din littafhimi wat ta'zim. Fankokin nan na ƙasa duk ku kashe su, ku bar mana na sama, sun ishe mu, babu zafi. Duk na ƙasan nan ku kashe su, ku bar mana na sama kawai, sun ishe mu. Dan a nuna girman bisharar, dan a fakhama lamarinta, a kuma girmama al'amarinta, shi yasa aka kawo su na kira. Wannan na kira ce litta'zim, ai wato yu'allimuhum Allahu ko yu'allimu Allahu alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Allah ne yake sanar da waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi a cikin hanyar Allah cewa suna da wata irin rahama wadda take mai girma daga ubangijinsu, sannan kuma suna da wata irin yarda daga Allah wanda duk wani sharri zai gushe daga barinsu ta dalilin wannan rahamar da wannan yardar. Duk wani sharri zai gushe daga barinsu, duk wani alkhairi zai isa zuwa gare su ta dalilin wannan rahamar da wannan yardar. Wannan zai zamo dalilin isar kowane alkhairi zuwa gare su da kuma koruwar kowane irin sharri daga gare su, cewa Allah subhanahu wataala ya yarda da su yarda wadda take cikakkiya, yarda da fushi baya biyo bayanta, yarda daga ita shikenan an kare, yarda ce ta dindindin wadda fushi ba zai biyo bayanta ba. Shi yasa aka fakhama lamarinta, aka ce bi rahmatin minhu wa ridwani, kamar faɗin Allah ta'ala a suratul Tauba aya ta 100: wasabiquna al-awwaluna ko wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Yace da kuma as-sabiqun, marigaya wanda suka rigayi sauran wanda suka biyo baya da imani, suka riga su shiga musulunci, suka riga su yin imani, su ne as-sabiqun al-awwalun, magabata na farko, min al-muhajirin, daga muhajirai, wal ansar, da al-ansar mutanen Madina, wallazina tabauhum bi ihsan, da wanda suka bi bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, dukkan su Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da shi, wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya musu tanadin gidaddajin aljanna wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin su har abada, zalikal fawzul azim, wancan shine rabo wanda yake mai girma. A cikin suratul Saff ya ce: ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku masu imani, shin bana nuna muku ba, shin kuna so in nuna muku wani kasuwanci? Shin in nuna muku wani kasuwanci, tijara, tunjikum min azabin alim, da za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kasuwancin ita ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, abu na farko kenan. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan ku yi jihadi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yin hakan shi yafi alkhairi gare ku in kun kasance kun sani. Idan kun yi hakan, yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya shigar da ku gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwanta da benayenta, wa masakin tayyibatan fi jannati adinin, da kuma gidaddajin zama masu daɗin zama a cikin aljannatayyar zama dindindin. Dhalikal fawzul azim, samun wannan shine rabo wanda yake mai girma. Allah ya sa mana daga cikin wanda za su samu wannan babban rabon. Wa ukhra, bayan wannan kuma akwai wani rabo na daban, tuhibbunaha, wadda kuke santa. Akwai wata ni'ima da kuke so ta daban, wanda shine nasrun min Allah, nasara daga Allah, wa fathun qaribun, da kuma fatahi makusanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya baku nasara ba da nisa ba, ba da lokaci mai tsawo ba. Wa bashiril mu'minin, to kai wa mu'mine bushara da wannan, kai wa mu'mine bushara, Allah zai ba su nasara, ya ba su fatahi makusanci, sannan kuma ga gidajen aljanna wanda za su shiga ciki. Wajen ambatan ni'iman aljanna a cikin ayar sai aka ambaci ni'imar gidaje kawai, aka ce wa masakin tayyibatin fi jannati wa tayyibatan Fi jannati adin, da kuma gidaddaji masu daɗin zama a cikin aljannatayya. Hikimar ambatan ni'imar gidaje ba ambaci sauran wasu ni'imomi ba sai wannan, suka ce saboda wanda ya fita jihadi yakan bar gidansa ne, ya bar gidansa da ni'imar da take ciki da kayan alatun da yake ciki da iyalinsa da suke ciki, duk ya tafi ya bar su, ko ya dawo ko ba zai dawo ba, bai da tabbas. To sai aka maye masa gurbin wannan rabuwa da yi da gidansa ya tafi jihadi da wani gida a cikin aljanna, gidaje a cikin aljanna. Shi yasa sai aka keɓance wato ambaton ni'imar gidaje da yake cikin aljanna, ba ambaci sauran ni'imomin ba. Malamai suka ce wannan shine hikima, wallahu a'lam. Akwai hadisi da ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wanda yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce inna Allah yaqulu li ahli aljanna, a ranar gobe kiyama Allah zai ce wa 'yan aljanna, ya ahli aljanna, ya ku 'yan aljanna, fa yaquluna labbaika rabbana wa sa'adaika wa sa'adaika, za su ce mun amsa maka ya Ubangijinmu, mun amsa maka ya Ubangijinmu, wal khairu fi yadayka, dukkan wani alkhairi yana hannayenka, ma'ana muna neman sa'adarka, muna neman arzikinka, duk wani alkhairi dama yana hannunka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce musu hal raditum, shin kun gamsu, kun yarda da ni'imar da na baku? Fa yaquluna wa ma lana la narda ya rabbi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqika. Yace me zai hana mu yarda, me zai hana mu mu yadda? Wace ya rabbu, ya Ubangiji, me zai hana mu yadda mu gamsu da abin da aka ba mu na ni'ima, alhali ka ba mu abin da baka taɓa ba wa wani daga cikin halittarka ba? Fa yaqulu, sai Allah ya ce ala, sai ya ce ala u'tikum afdala min dhalik, shin bana ba ku wata ni'imar da tafi wannan falala ba? Fa yaquluna rabbi, su ce ya Ubangijinmu, wa ayyu shay'in, rabbi ya ubangijina, wa ayyu shay'in afdalu min dhalik, shin wace ni'ima ce kuma ake da ita wadda tafi wannan? Fa yaqulu, sai ce uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Yace zan lulluɓe ku da yardata kuma ba zan sake yin fushi da ku ba bayan wannan yardan har abada. Ita ce yarda wadda babu fushi a bayanta. Wannan ita ce ni'ima wadda take mafi girma. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Samun yardan Allah har ma ya fi samun aljannan daɗi. Shi yasa a cikin wannan sura da muke karatu, idan mun ƙara can gaba aya ta 72, Allah ta'ala zai zo ya ce wa'adallahu alladhina amanu, abanna wa'adallahu almu'minina wal mu'minat. Allah yayi alƙawari wa mu'minai maza da mata. Alƙawarin me? Jannatin, alƙawarin gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan gidajen aljannar har abada. Wa masakin tayyibatan fi jannati adin, da gidajen zama masu daɗin zama a cikin aljannatayyar zama dindindin. Wa ridwanun min Allahi akbar, da kuma samun wata yarda daga Allah wadda ita ce mafi girma. Samun yardan Allah ita ce mafi girma daga samun duk wata ni'ima ta aljanna. Zalika huwal fawzul azim. Samun wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma. To kaga wannan shine ma'anar Allah subhanahu wata'ala, shine ma'anar Allah yana musu bishara da wata irin rahama daga gare su. Abinda ake musu bishara kenan, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min, ubangijinsu yana musu bishara da wata irin rahama daga gare shi, wa ridwanin, da wata irin yarda. To ita ce wannan yardar da wa'annan nasoshin da muka kawo suka yi magana. Bayan wannan, wa jannatin, da gidaddajin aljanna, lahum fiha na'imun muqim. Wa jannatin, da gidaddajin aljanna, lahum fiha na'imun muqim, suna da a cikin wa'annan gidajen aljannan suna da ni'imomi da wamammu. Ay wa yubashshiruhum Allahu aidan bi jannatin lahum fiha na'imun da'imun la yazul. Ubangiji kuma yana musu bushara da gidaddajin aljanna wanda a cikin gidajen aljanna akwai wasu ni'imomin da ba za su gushe ba har abada. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Lalle wa'annan da suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, to suna da wani irin sakamako na lada wanda baya yankewa. Sakamako ne ghairu mamnun, wanda ba a hana shi, baya yankewa, ma'ana sakamako ne na har abada. A suratul talaqi kuma ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan Yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa. Wanda duk yayi imani da Allah kuma ya aikata ayyukan kirki, yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, hakika Allah ya kyautata masa arziki wanda Allah ya bashi aljanna. Wa'annan ayoyin duka suna taimakawa wannan jumla da muka karanta wajen tabbatar da cewa wannan ni'ima ta aljanna dawwamammiya ce wadda ba ta yankewa. Akwai kuma hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna fil jannati mi'ata daraja, lallai a cikin aljanna akwai daraja 100, mataki mataki na daraja har guda 100. A'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah, Allah ya yi tattalin wa'innan darajojin guda 100 ga masu jihadi fi sabilillah. Kullu darajataini ma bainahuma kama baina sama'i wal ard, duk darajoji guda biyu tsakanin matakin farko zuwa na biyun, daga na farko zuwa na biyu, nisan tazarar kamar abin da yake tsakanin sama da ƙasa ne. To kuma haka darajojin suke hauhawa har daraja guda 100. Ya ce to fa iza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus, idan za ku roƙi Allah aljanna to ku roƙe shi firdaus, fa innahu awsatul janna, domin ita ce aljanna mafi ni'ima mafi daɗi, wa a'lal janna, ita ce kuma mafi ɗaukaka a cikin aljanna gaba ɗaya, ita ce ƙoli, shine matakin ƙololuwa na aljanna. Wa fawqahu arshur Rahman, abin da yake rufin aljannar firdaus shine al'arshin Ubangiji mai rahama, shine abin da yake rufin ta daga sama. Wa minhu tafajjaru anharul janna, daga wannan aljannan firdaus din ne koramun aljanna suke bubbugowa, daga can suke bubbugowa su gangaro zuwa sauran gidajen aljanna. Hadisin yana Bukhari. Haka manzo Allah ya ce idan za ku roki Allah aljanna ku roke shi mai alfirdaus. In za ku roki Allah ka roke shi da babban masaki. Haka sai ku roki Allah aljanna mafi ɗaukaka. Kar ka ce ni Allah ko ta ƙasan ma na samu ta ishe ni, wannan ba daidai ba ne. Ka roƙe shi firdaus, haka manzon Allah sallallahu ya ce. To a yayin da ya kasance sifofi da aka ambata na wa'innan bayan Allah da Allah ya ambaci wa'innan sifofinsu, sifofi da guda uku aka ambata. Wa'innan bayan Allah da Allah ya ambaci sifofinsu, ya ambaci sifofi guda uku ne, sannan kuma sai aka biyo baya da ambatan sakamakon wa'innan sifofin. Sifofin da suka sifatu da su shine imani da hijira da jihadi fi sabilillahi da dukiyoyinsu da rayukansu. To sai aka kalubalanci, ma'ana aka fuskanci wa'annan sifofi guda uku da bushara da abubuwa guda uku a matsayin aljaza'u min jinsil amal. Aka fuskanci wa'annan sifofin da bushara da wasu ni'imomi guda uku, wanda shine ar-rahma wa Ridwan wa jannat. Shine Allah subhanahu wataala musu bushara da rahama, ya musu bishara da yarda, ya kuma musu bishara da gidajen aljanna. Amma da ya tashi farawa sai ya fara da rahama. Suka ce saboda sifa ta rahama shine al'ammun nashi'u anha taysirul imani lahu, kusan ita ce sifa mafi faɗi wadda daga gare ta ne yassare musu imanin da aka yi samu asali. Ma'ana yassare musu da aka yi suka zama masu imani, wanda ya samo asali ne daga rahamar Ubangiji. Rahamar Ubangiji ce ta lulluɓe su har wannan ya zamo dalilin samun kansu a kan ko a cikin imani. Duk wanda ka gan shi a cikin imani to rahamar Allah ce ta kai shi zuwa ga wannan. Kai da wayanka da dubaranka ba za ka iya kai kanka zuwa ga shirya ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu iya shiryuwa da kanmu ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. To samun shiryar da suka yi dan har suka zama masu imani, wannan asalinsa daga rahamar Allah ne. To shi yasa sai aka fuskanci maganar imani, sai aka fuskance shi da ni'imar me? Ni'ima ta rahama. Sannan aka ambaci ni'ima ta biyu wanda shine ar-ridwan. Yace wa ridwani, da kuma wata irin yarda. Suka ce li'annahu al-ghaya min ihsanir rabbi li abdihi, domin samun yardan Allah to shine makura na kyautatawa bawa, shine makura Na kyautatawar Ubangiji zuwa ga bawa. Makurar kyautatawar Ubangiji zuwa ga bawa shine ya lulluɓe shi da yardarsa. To sai ya zama wannan yarda din ta Allah sai ta zama muƙabilin jihadi, muƙabilin mai jihadi, muƙabilin jihadi fi sabilillah. Domin shi jihadi abin da ake nufi da shi shine bazlun nafsi wal mali, shine ka sadaukar da rayuwarka da dukiyarka, ka sadaukar da rayuwarka da dukiyarka don ɗaukaka addinin Allah. Kuma za ka samu mutum ba wani abu da ya fi so irin rayuwarsa da me da dukiyarsa. Ƙololuwar abin da mutum ya fi so, ya fi ji da shi, ya fi ƙoƙarin kiyayewa da karewa shine rayuwarsa da dukiyarsa. A yayin da ya sadaukar da wannan rayuwar da dukiyar don ɗaukaka addinin Allah, to sai Allah ya ba shi sakamakon wannan wanda shi ne wato ni'ima mafi girma, saboda ya bayar da abin da yake mafi girma a wajensa, mafi tsada a wajensa, sai aka maye masa gurbinsa da abin da yake mafi girma wanda shi ne yardar Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa aka gabatar da shi akan aljanna, sai da aka ambaci yarda sannan aka ambaci aljanna daga baya, domin ridallah anil abd afdalu min iskanihim aljanna. Yardan Allah da zai lulluɓe bawa har ma yafi zaunar da shi da zai a cikin aljanna, ya fi shi zama ni'ima. Sannan aka zo da ni'ima ta uku wanda shine jannatin lahum fiha na'imun muqim, da gidajen aljanna wanda suna da ni'imomi a cikin aljanna, ni'imomi da wamammu wanda ba sa yankewa. Sai aka kawo wannan a muƙabilin hijira wa hajaru, wanda shine yake zama muƙabilin hijira da suka yi, li'annahum taraku awtanahum allati nasha'u fiha, saboda sun baro gidajensu da suka tashi a ciki suka girma, suka baro gidajensu da arzikinsu. Wa kanu fiha muna'amin, kuma sun kasance ana ni'imta su, suna samun kansu cikin jin daɗi da ni'ima a cikin gidajensu. Amma suka zaɓi hijira, suka baro gidajen daga garin kafirci zuwa garin imani. To sai aka fuskanci wannan aiki da suka yi na hijira, aka fuskance shi da yi musu bishara da ni'ima ta gidaddajin aljanna, wanda ni'imar aljanna da wamammiya ce dindindin. Zaka sai tartibi ya zo fi awsafihim ala hasbil waqi, a wajen sifofinsu sai aka rattaba sakamakonsu akan wa'annan sifofin: imani, sannan hijira, sannan jihadi. To sai aka zo da tartibi, aka ambaci rahama, aka ambaci yarda, sannan kuma aka zo aka ambaci aljanna. To haka zaka samu Qur'ani yana zuwa da usulubi mai kyau wanda malamai suke shiga suna zaƙulo balaga da take cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce khalidina fiha abada, za su dawoma a cikin wannan aljannar har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah yana da lada, wato a gurinsa akwai sakamako wanda yake mai girma. Khalidina fiha, malam Gumi ya ce halun ne muqaddar, hal ne muqaddar, mana alhali suna ababan kaddara wa dawwama a cikin wannan aljanna abadan, har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah a gurinsa akwai sakamako, akwai lada wanda yake mai girma. Faɗin Allah ta'ala da ya ce khalidina fiha abada, sai aka akkada dawwamar bitta'bid, aka ce khalidina fiha abada, domin kalmar al-khulud tana ɗaukar ma'anan daɗewa, al-muksut tawil, tana ɗaukar ma'anan daɗewa. In aka ce khalidina fiha aka yi shiru, to zai iya ɗaukar cewa za su daɗe a cikin aljannar, kuma zai iya ɗaukar cewa za su dawwama. Yana ba da ma'anoni nan duka guda biyu. Kalmar al-khulud tana zuwa da ma'anan tulul muks, daɗewa, tana kuma zuwa da ma'anan dawwama. To amma in aka ƙara abada, to ta zamo me? Ta zamo ta dawwama kenan. To shi yasa aka ƙara abada dan a nuna wannan ni'imar dawwamammiya ce. Ai makisina fi tilkal jannati bila nihaya, za su zauna a cikin wa'innan gidajen aljannan babu ƙarshe. Kamar da Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Lalle wa'innan da suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, to kanat lahum jannatul firdausi nuzula, gidajen aljannan firdaus sun kasance liyafa, masauki a gare su, khalidina fiha, za su dawoma a ciki har abada, la yabghuna anha hiwala, kuma ba za su buƙaci canji daga wannan ba.
A musanya musu aljannan da wata ni'ima, domin babu ni'imar da ta kaita, ita ce ƙarshe. Suratul Kahfi daga aya ta 107 zuwa aya ta 108. Allah ta'ala ya ce khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah a gurinsa akwai sakamako wanda yake mai girma. Wannan istinafun ne waqa ta'lilan lima sabaqa, sabuwar jumla ce da ta zo a matsayin ta'lil din abin da ya gabata, tare da abin da yake cikin wannan na ta'kidi da kuma jumla ismiya. Aka kawo jumla ismiya, sannan aka kawo inna, ay inna Allaha indahu jaza'un wa thawabun kabirun alal a'mali salihah. Allah yana da sakamako da lada mai girma akan ayyukan kirki da mutane suka aikata, wanda Allah zai ba wa wato muminai wannan ni'imar a cikin aljanna. Allah ya sa muna daga cikin su. Kamar da Allah ta'ala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'lamun. Nan an kawo ajir din a dunkule, suna da sakamako mai girma, amma sai Allah ya ba mu bayanin wannan ajir din, wannan sakamakon a wasu ayoyi. A cikin suratul Sajada aya ta 17 Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye mata na natsuwar ido da farin ciki a cikin aljanna, ba wacce ta sani, ba wanda kuma zai iya kaddarawa. Duk wani abin da zaka kaddara na jin daɗi, to ni'imar da aka yi maka tanadi a cikin aljanna ya wuce nan, ko me zaka kaddara. Ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye mata na natsuwar ido da farin ciki a cikin aljanna, jaza'an, a matsayin sakamako, bi makanu ya amalun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. A suratul Zukhruf ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Yace ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun, a yau babu tsoro gare ku, babu tsoro gare ku a yau, wala antum tahzanun, kuma ku ba za ku yi bakin ciki ba. Za a gaya musu wannan a ranar gobe kiyama. To wani bayi ake nufi? Tunda bayan Allah suna da yawa. Sai ce allazina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Bayin da nake nufi su ne waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kuma suka kasance masu miƙa wuya, suka zama musulmi masu miƙa wuya ga Allah. To su ake wannan albishir ɗin. Za a ce da su udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ku shiga aljanna da ku da azwajukum, wato mutane wanda suke nau'in ku, masu imani irin ku, tuhbarun, ana ni'imta ku da dangin ni'imomi iri. Azwajukum a nan ba ana nufin matan ku ba, dan ana aka ce ana nufin matan ku kenan matar mutum in ma kafira ce sai ta bi shi. Azwajukum ana nufin mutane nau'in ku, irin ku, wanda suke masu imani kamar ku. Ku shiga aljanna da ku da azwajukum, mutane da suke irin nau'in ku ne, su ma musulmai ne masu imani. To ku shiga gidan aljanna tuhbarun. Haka in matarka ita ma mai imani ce to kuna tare. In ba mai imani ba ce tana can, kai kuma kayi nan. In kuma ita ce mai imanin ta shiga aljanna, kai kuma ai can ai haka da kai. Allah ya tsare mu. Yutafu alaihim bi sihafin min zahabin, Allah ce za a riƙa kewaya su da akussa, akushi, kwano, min zahabin na zinari, wa akuwabin, da kofuffuka na shan abun sha, wa akuwabin, za a riƙa zagaya su, kofuffuka suna ɗauke da ababen sha masu daɗi, suna ɗauke da ababen sha masu daɗi. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, kuma a cikin aljannan nan akwai abin da rayuka suke so, suke marmari. Wa talazzul a'yun, kuma idanuwa suke jin daɗin ganinsa, duk akwai. Kaga nan ana mana fashin bakin wancan ajrun azim din da Allah ya dunkule. A cikin aljannan nan akwai abin da duk rai yake so, ma'ana duk abin da ranka yake sha'awa to akwai shi a aljanna. Kana jin kana sha'awarsa sai ka ji ya bayyana, sai ka ga ya bayyana. Wa talazzul ayun, haka duk abin da idanuwa yake faranta rai in ana kallonsa to akwai shi a cikin aljanna. Wa antum fiha khalidun, kuma ƙarin daɗin ku a cikin aljanna nan za ku dawwama. Ba kamar ni'iman duniya ba ne da duk yadda kake more mata in kai tunanin za ta ƙare sai kaga ta rage daɗi, ko in kai tunanin kai za ka mutu, duk farin cikin da kake ciki kana tuna mutuwa sai ka ji daɗin ya rage. To a aljanna ba tuna mutuwa, kuma ba tuna ni'imar za ta ƙare, la maqtu'a wala mamnu'a. Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun.
To waccan ita ce aljannar da aka gadar da ku ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Lakum fiha fakihatun kasira, kuna da a cikin wannan aljannar nau'ukan 'ya'yan itace masu yawa, minha ta'kulun, daga gare su kuke ci. Zukhruf daga ayata 68 zuwa ayata 73. To da wannan muke ganin wa'annan ayoyi masu daraja da muka biyo ta kansu sun bayyana mana cewa ba a samun daidaito tsakankanin muminai masu gaskiyar imani waɗanda suka yi jihadi, suka yi hijira fi sabilillah da rayukansu da dukiyoyinsu, ba za su taɓa zama ɗaya ba da waɗanda ba su aikata hakan ba, ko da ko sun yi wasu ayyukan alkhairi wanda ba waɗannan ba, irin raya masallaci da sauransu. Matukar an bar su a baya a fagen jihadi, ɓangaren hijira da ɓangaren imani, an bar su a baya a fagen imani, an bar su a baya a fagen hijira, an bar su a baya ta ɓangaren jihadi, to ko da ko sun aikata wasu abubuwa na ayyuka, to ba za su taɓa zama daidai da wa'innan da suka aikata wa'innan abubuwa ba. Shine abin da ake so a tabbatar. Sannan Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce summa la budda min tajdid al-mashaa'iri was-silati fi qulubil jama'ati al-mu'mina. Bayan abin da ya gabata, sannan dole ne a samu tsantsancewar mashair, shine abubuwa na wato abubuwa na alamomi, alamomi na imani, alamomi na addini, wasilat, da kuma tsantsance duk wata dangantaka, nau'ukan dangantaka, a tsantsance su fi qulubil jama'ati mu'mina, a cikin zukatan jama'a ta wato jama'a mumina. Ma'ana dole duk wata jama'a da take mumina ce ya zama mashair ɗinta sun zamo tsaftatattu, dangantakarta da sauran ababen mu'amala ta zamo tsaftatacciya. Wa tamhisiha lillahi wa lidinillah, wa'annan mashair ɗin da silat ya zama an tsabtace su, an yi su dan Allah, domin addinin Allah. Duk wata dangantaka ya zama an tsabtace ta, duk wani mash'ar ya zama an tsabtace shi domin Allah, domin addinin Allah. Wa takhlisiha min shawa'ijil qurba wal maslaha wal ladha, sannan a tsabtace wa'annan mashair ɗin da wa'annan silat, nau'uka na dangantaka, wato daga a tsabtace su daga datti, ko a yi talhis ɗinsu min sha'ijil qurba wal maslaha wal ladha, daga abin da yake gauraya da su na dangantaka, zumunci, da kuma maslaha ta rayuwar duniya, da kuma jin daɗin rayuwar duniya. Ma'ana kada ka bari dangantakarka ta imani, mashair ɗinka na imani su gauraya da mashair na zumunta, dangantaka irin ta zumunci wadda babu addini a ciki, ko wata maslaha ta duniya, ko wani jin daɗin duniya. Tsabtace su daga duk wa'annan abubuwa. Ya ce fa'imma hubbu laza'izid duniya, ɗayan biyu ne, ko dai mutum ya zamo mai son jin daɗin rayuwa, fa'imma hubbu laza'izil hayat, ko dai ka zama mai son jin daɗin rayuwar duniya, wannan shine a gabanka. Wa imma hubbullahi wa rasulihi, ko kuma ka zama mai son Allah da manzansa, wal jihadi fi sabilillah, da kuma jihadi fi sabilillah. Ɗayan biyu ne, amma kar ka gauraya, kar ka gauraya ya zama kana son jin daɗin rayuwar duniya da holewa da morewa, kuma ka ce za ka gauraya da son Allah da manzan Allah da jihadi, ba sa haɗuwa. Dole ka tsabtace su, ka tantance ko wannan kake so ka ɗauka, in wannan kake so ka ɗauka, amma ba sa gaurayuwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra anil iman. Ya ku masu imani, kada ku riki iyayenku da ƴan uwanku a matsayin majibinta, masoya, In istahabbu ay ikhtaru, idan sun zaɓi al-kufra, kafirci, alal imani, akan imani. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, to wa'annan su ne azzalumai. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, bayan Allah ya bayyana abin da yayi wa muminai tanadi, abin da yayi tanadi, yayi wa muminai na tanadi, wato na kyauta wacce take mai girma da ya alkawari zai ba su. Wane muminai? Muminan da suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillahi da rayukansu da dukiyoyinsu. Bayan Allah ya ambaci sakamakon da ya musu alkawari, sai biyo bayan wannan da fuskantar da su wa'annan muminai din, da kuma kiransu da kuma zaburar da su a cikin kiran akan cewa su tsantsance zukatansu da aƙidarsu, su yanke duk wata alaƙa da maƙiyansu a cikin addini, maƙiyansu na addini, su yanke duk wata alaƙa da su. Duk yadda dangantaka ta yi ƙarfi tsakaninsu, to su yanke wannan alaƙar, su zaɓi son Allah, su zaɓi son manzon Allah, su fifita shi akan dukkanin komai na ƙyale-ƙyalen duniya. Wannan shine abin da Allah yake buƙata daga gare su. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhizu aba'akum, kada ku riƙi iyayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, awliya, a matsayin majibinta, masoya, in istahabbul kufra alal iman, idan sun zaɓi kafirci akan imani. Sai zama wannan isti'nafin ne ibtida'i liftitahi gharadin akhar. Ta an buɗe wannan sabon faifai ne aka buɗe domin a buɗe wata manufa ta daban da ake so a tabbatar, wanda shi ne taqri'ul munafiqin, shi ne a kwankwashi kan munafikai da wanda yake jibintar lamarin munafikai. Buɗe khitab ɗin da aka yi da ya ayyuhal ladhina amanu, wannan ish'ar ne bi anna ma sayulqa ilaihim min alwasaya huwa min muqtadayat al-imani wa shi'arihi. Abinda za a jefa musu na wasiya da zai biyo bayan ambaton imani, abin da za a jefa musu na wasiyoyi, to yana daga cikin manufofin imani, yana daga cikin abin da imani yake hukuntawa. Shi yasa aka ce ya ku masu imani. Kenan masu imani ne kadai za su yi aiki da wannan umarni da za a ba su, ko wannan wasiyar da za ta biyo bayan kira. To mumine ne kadai suke iya yin aiki da ita, kuma aiki da wannan alama ce ta imani. Yin watsi da wannan wasiyar alama ce ta me? Ta raunin imani ko kuma rashin imani. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum fi nasabi bitanatan wa asdiqa, kada ku riki iyayenku da ƴan uwanku ta ɓangaren nasaba, ba ƴan uwa ta ɓangaren addini ba, ƴan uwa ta ɓangaren nasaba, kada ku riƙe su a matsayin bitana, abokanan asiri, wa asdiqa, abokanan mu'amala irin ta bayyana musu sirri, tunasirunahum, wanda za ku riƙa taimakon su a cikin al'amuransu, wa tufshuna ilaihim asrarul muslimin, ku riƙa yada musu sirrukan musulmi, wa tu'thiruna al-muksa bainahum, ku zaɓi zama cikin su saboda dangin ku ne, alal hijrati ila daril islam, ku fifita wannan akan hijira zuwa ga gida na musulunci. Kar ku yi haka. In ikhtaru ala wajhi rida wal mahabba al kufra billah, idan sun zaɓi zaɓa ta fuskar yarda da soyayya, sun zaɓi kafirci, wato kafircewa Allah akan imani. Idan har sun zaɓi kafirci sun fifita shi akan imani, kuma ya zama sun yi haka cikin yarda da ƙauna, cikin yarda da soyayya, ba wai wani cilas aka yi musu ba ko wani abu da ya kama da haka. In dai har sun zaɓi kafirci akan imani, to kada ku riƙe su masoya, kada ku yi jibin taimakakeniya da su, kada ku yadda ku bayyana wani sirri na musulmi a gare su, kar ku zaɓi zama cikinsu, ku ƙi yin hijira zuwa ƙasar musulmi, matuƙar sun zaɓi kafirci akan imani. Sai aka faɗakar da siga ta isti'fal, aka ce inistahabbul kufra, aka yi amfani da in, ma'ana idan har hakan ta faru, dan abu ne wanda wato ba lalle ya faru ba, amma idan har ya faru to ga hukunci. Me yasa aka ce idan har sun zaɓi kafirci akan imani? Saboda shi imani, saboda kyawawan al'amuran da suke cikinsa da kuma bayyanar dalilansa balo-balo, ga sunan dalilan da za su sa ka yi imani a bayyane suke, da kuma Shauƙi da ɗabi'a take da shi zuwa ga imani, ɗabi'ar ka da Allah ya halicce ka akai tana shauƙi zuwa ga imani da Allah da yarda da Allah. Kana da wannan ɗabi'ar, an gane ko? Kullu mauludin yuladu alal fitra, kowanne ana haihuwarsa akan fitra ta tauhidi. Daka ɗabi'ar ka ba tana da shauƙi ita da kanta, da kanta in ba a gurɓata ta ba, tana shauƙi zuwa ga imani. Sannan imani yana da mahasin masu yawa da suke jan zuciya zuwa gare shi, sannan kuma dalilan da suke tabbatar da shi ga sunan balo-balo a fili. Don haka ba wanda zai bar imani ya tafi zuwa ga kafirci sai idan ya tirsasa ransa ba tare da tana so ba, sai idan ya samu mukabara li aqlihi, ma'ana ya ɗauki mukabara ya ɗora wa hankalinsa girman kai da san nuna isa da nuna ba a isa ba, da nuna ba wanda isa ya jagorance shi, da nuna ba wanda isa ya bashi umarni ya bi shi, ya fi ƙarfin haka. To wannan sai ya zo ya lulluɓe hankalinsa, sai ya kasa gane gaskiya. Ina fata fahimta. Don haka ba a iya barin imani sai tare da cilastaware, sai tare da kokowa. Duk wanda kaga ya bar imani ya tafi zuwa ga kafirci, to tursasa ransa yayi a haka, domin a ɗabi'ar ta ita kawai an halicce ta akan fitra, to sai yayi yaƙi da ita kafin ya canza wannan fitra ɗin. Shi yasa aka ce inistahabbul kufra anil iman, idan har sun zaɓi kafirci akan imani. Kuma a yayin da ya kasance iyaye maza su da wanda suke yin yaƙi, su da suke buƙatar mawalati, suke buƙatar a taimake su a wajen yaƙi. Iyaye mata ba yaƙi suke yi ba, shi yasa aka taƙaita wajen ambaton iyaye maza, aka ce a ba'aku, an gane ko? Ba ambaci ummahat ba, sai aka ambaci iyaye mata kaɗai, aka ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum, saboda iyaye maza su suke buƙatar mawalati da taimako da sauransu. To sai aka ambace su, ba ambaci mata ba. Sannan da aka tashi ambato daga cikin dangi gaba ɗaya, sai aka ware iyaye da kuma 'yan uwa kawai, iyaye da 'yan uwa, domin su ne abokanan shawara. Idan za ka yi shawara, da kake shawara? Iyayenka da 'yan uwanka. Ba ambaci 'ya'ya ba, saboda su 'ya'ya galibi biyayya kawai suke yi. Ina fata fahimta. Su 'ya'ya galibi biyayya suke yi, jan su ake yi su bi. Ba kasafai ake samun 'ya'ya su suke jagorantar iyayensu da abin nan ɗinsu ba. Za ka samu su bi suke yi. To shi yasa sai aka takaita wajen ambatan iyaye da kuma 'yan uwa. Sai zama a cikin wannan akwai tsoratarwa daga muwalati da irin da dangi waɗanda suka zaɓi kafirci akan imani. Ana tsoratar da mu muwalati, jibantacceniya da taimakakkeniya akan addini da su, matuƙar a zahirin al'amarinsu da baɗinin al'amarinsu sun zaɓi kafirci akan imani. Za a iya samun waɗansu su yi taƙiyya, su ɓoye imaninsu a zuciya, su bayyana kafirci. In mun gano su waɗannan haka suke, to kaga muna da damar mu yi mawalati da su tunda muminai ne, amma sun ɓoye imaninsu saboda in sun bayyana za a iya cutar da su. Amma mu tabbatar da cewa a zahirinsu da baɗininsu sun fifita kafirci, sun zaɓi kafirci akan imani. To ana tsoratar da mu mawalati da irinsu. Sannan aka sanya tsoratarwar game da iyaye da 'ya'ya kaɗai, aka keɓance su, kamar dai tsoratarwar da ake yi mana, wato kada mu yi mawalati da iyaye da 'yan uwa kaɗai ba tare da sauran, kamar hukuncin bai safi sauran dangi ba. Amma ba haka ake nufi ba. An keɓance iyaye da 'yan uwa da ambato don a nuna su ne makura wajen cancantar mawalati. An gane? Su ne makura, su ne suka fi kowa cancantar a yi mawalati da su. Wanda suka fi kowa ka yi cancantar ka yi mawalati da su, su da iyayenka da kuma 'yan uwanka. To idan an hana ka mawalati da su, to duk wani wanda ba su ba min babi aula, duk wani wanda ba su ba min babi aula kuma shi kada ka yi mawalati da su. Shi yasa wanda su ne makura wadan wanda ake jibintacce ne da taimakakkiya da su. To in an hana ka, to min babi aula duk wani wanda ba su ba kuma ka yanke alaka da shi. To haka alaka take yankewa, haka alaka take yankewa, alaka ta jini, idan har alaka ta zuciya ta yanke, idan har alaka ta aƙida ta yanke. Haka Wato wulaya ta dangantaka da usura take yankewa idan wulaya ta dangantaka abin nan, wulaya ta kusanci da Allah ta yanke. Idan wulayar kusanci da Allah ta yanke, to wannan yakan janyo wulaya ta kusanci na jini ita ma ta yanke. Allah ta'ala shi yake da wulayatul ula, shi yake da wulaya ta farko. Wa fiha tartabitul bashariyya jami'an, kuma duk wata 'yan adamtaka tana kulluwa ne da wannan wulaya ta Ubangiji. Idan ba a samu wulayar Ubangiji ba, to fala wulayata ba'da zalik, to ba wata wulaya kuma, saboda igiya ta yanke, al'urwa manfuda, igiyar ta riga ta yanke. Da haka matuƙar wannan baya da alaka da Allah, baya son Allah, ya kafirce wa Allah, to kai da kai imani da Allah baka da wata dangantaka da shi, ba gado tsakaninku, ba kaza, duk wata wulaya ta yanke, duk wata dangantaka ta yanke. Domin ita wannan wulaya ta Ubangiji, ya zama mumini mai son Allah, mabiyin Allah, ita ce wulayar da taku dangantakar ta 'yan adantaka za ta take kulla wannan wulayar Ubangiji, ita take kulla dangantaka ta tsakaninmu ta jini. An gane ko? Idan babu ta Allah, ka yanke alaka da Allah, to wannan zai zama dalilin a yanke kai ma alaka, kowace irin alaka da kai. Da haka duk wanda ya kafircewa Allah, to babu wata alaka ko muwalati tsakaninsa da muminai ko musulmi da suke kan imani. Akwai sada zumunci. Ya halatta ka sada zumunta da danginka ko da kafirai ne, ba wajibi ba ne ka sada zumunci da su idan kafirai ne, kai musulmi ne. Amma idan ka yi kuma ka kyauta, domin ta dalilin sada zumuncin da su zai iya zama dalilin su musulunta. An fahimta? Idan kana da ɗan uwa kafiri ko ɗan uwan mahaifi kafiri ko kuma wani ɗan ɗan uwan mahaifi kafiri, kuma kake sada zumunci da shi, kake masa ihsani, wannan yana zama sababin ya shiryu. Shi yasa manzo Allah ya ce inna ala abi, a ruwayar Muslim ya ce ya'ani fulanan, wato laisu li bi auliya, lallai iyalan gidan wane ba waliyaina ba ne, ba majibintana ba ne. Inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin, kadai majibinta al'amurrana shine Allah da kuma nagartattu daga cikin masu imani. Walakin lahum rahimun abulluha bi balaliha, sai dai suna da dangantaka ta jini tsakanina da su. Yace to zan sadar da wannan dangantakar da abin da ake sadar da ita da shi, ma'ana zan ba su haƙƙin su na me, na zumunci. Hadisi ne rawahul Bukhari. Da haka kana da ƴan uwa kafirai, dan kuna da dangantaka, zaka yanke duk wani mawalati, ƙauna da jibintacce da kaza da su, wani sirrinka, wani tona musu asirin, buɗe musu cikinka, taimaka musu akan kafircin su, sauransu, duk zaka yanke wannan alakar. Amma akwai zumunta tsakaninku, to zaka riƙa sadar da zumuncinka da su. Wani abin jaje ya same su, ka je ka musu jaje. Wani abin farin ciki ya same su, ka zo, inda bai shafi addini ba, ka je ka nuna musu. Kana da wani abin ihsani, ka kyautata musu. Allah bai hana haka ba, duk da ba dole ba ne ka sadar ɗin, amma in ka sadar ka kyauta, domin zai zama dalilin janyo hankalinsu zuwa ga musulunci. Mun fahimta? Amma idan iyaye ne wanda suka haife ka, iyayenka da suka haife ka, to sadar da zumunci da su ko da kafirai ne wajibi ne. Idan iyayenka ne da suka haife ka, su suna da haƙƙi mai girma a kanka, dole ka sada zumunci da su, dole ka sadar musu da zumunci ko da ku kafirai ne. Duk wani abu da suke da buƙata na alkhairi, inda bai saba ma musulunci ba, za ka isar musu. In san baka umarni, ka bi wanda bai saba ma musulunci ba, ka kuma kira su zuwa ga alkhairi, ka ƙoƙarin janyo su zuwa ga alkhairi. Allah ta'ala ya ce adashkur li wa liwalidayka, ka gode min da iyayenka. Yace wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, wace ka abotake su a duniya tare da kyautatawa. Iyayen da ba musulmi ba kenan. Daka iyaye suna da haƙƙi mai girma akan ɗa, ko da ko kafirai ne, to zai sada zumunci da su dole, sannan ya yi musu ihsani, sannan ya tausasa musu, ya tausaya musu, ya tausasa musu. Mai yiwa yin hakan ya janyo su zuwa ga musulunci. Mu iyayenmu mata duk sun fahimci sunna ta dalilin kyautata mu'amala da muka yi da su. Lokacin da muka koma muka kama sunna, mu kuma iyayenmu mazan ba sa tare da sunna, suna ɗariƙa. To iyayen mata su ma suka yi ta adawa, aka yi ta zuwa ana ziga su, ai an ce in Yaro ya zama ɗan izala, yana ba uwar shi nono, ya ce marmakin nonon da ta bashi. Wani ya saya ma uwar shi raƙumi a can wajen Agadas, ya ce maimakon goyon da ta yi masa. Wani ɗan izala can wajen gari kaza ya saya ma uwarsa saniya, ya ce marmakin nonon da ta bashi. Wani ɗan izala can ya kashe babansa, ya ce ya yi jihadi. Haka da aka yi ta zuwa ana suka yi ta hushi suna adawa. Amma daga baya da muka yi ta kyautata musu, sai suka fahimci sunna, sai ba suka fi mu zafi ma a cikin sunna. To kaga shine amfanin kyautatawa din da sada wannan zumuncin, yana janyo hankalin makusantanka su fahimci abin da kake kai na gaskiya, matuƙar ka kyautata mu'amala da su. Shi yasa Allah ya ce man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya jibinci lamarin su, in dai ba abin da ya shafi sada zumunci ba, duk wanda ya jibinci lamarin su daga cikin ku ya taimake su, to wa'annan su ne ake cewa azzalumai. Allah ya zo da ismul ishara a wajen ula'ika da a ƙara bambance wa'annan da wa'annan, don kuma ya zama tambihi akan cancantar su da wannan hukunci da aka yanke a kansu, wanda ya biyo bayan ismul ishara. Kamar ana nufin wato wannan hukuncin da aka yanke, an yanke musu shine ta dalilin waɗancan sifofi da suka sifatu da shi, shine istihbabul kufri alal iman, saboda sun fifita kafirci akan imani, shi yasa suka zama azzalumai. Ta fa ulaika humuz zalimun. Siga ta hasr da aka yi amfani da ita, aka ce fa ulaika humuz zalimun, wannan siga ta hasrin ce a larabci, an yi wannan lil mubalagha, kamar ana nuna su kaɗai ne ma azzalimai, in ba bayan su ba wani azzalimi. An faɗi haka don a nuna zaluncin waninsu kamar ma ba zalunci ba ne in an danganta da nasu, saboda laifin da suka aikata ya girmama, sun zaɓi kafirci akan imani. Kafirci bai da wani abu da zai jaka zuwa gare shi, bai da wata hujja da za ta jaka zuwa gare shi, fitranka ba ta tunkuɗa ka zuwa ga kafirci. Amma duk da haka suka tirsasa kansu bin kafircin nan akan imani. In ka zo ka auna tsakanin sunna da bid'a, bid'a ta fi sunna wahala. Ba ka gane haka sai lokacin da ka baro sunna ka dawo abin nan bid'a ka dawo sunna. Kada baro rayuwar bid'a ka dawo rayuwar, sai ka ji ka free, sai ka ji ka cikin wani yanci, sai ka ji ka dan ma fara shiga aljanna kafin ka je aljanna ta lahira. Sai ka dan ji ka cikin wata ƙwarya ƙwarya aljanna. Duk wata damuwa da wani bakin ciki ya yaye, duk wani haraji da ake dora maka da wasu wahalhalu na rayuwa da suka yi maka kiri kaka ya yaye. Sai ka ji sauƙi, komai ya zo a sauƙaƙe. Wasu wahalhalu da ake baka cikin addini, ka yi ta rawa ko ka yi ta dukan ƙirji ko ka sa ka kwana dare kana kaza, duk wannan wahalhalun sai ka ji duk an ɗauke maka, an dawo da kai kan sunna. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba wani kunci a cikin addini. Tun daga nan sai ka fara samun kanka cikin wata ƙwarya-ƙwaryan aljanna, ga halawatul imani tana dukan zuciya in akwai imanin mai ƙarfi a zuciya kafin a je aljanna. Wannan shine. To amma tare da haka mutum ya rintse ido ya bar duk wannan alkhairin da wannan falalar saboda wani da abu da aka ja shi kawai ya koma bidiya. Kamar wani daga cikin abokanai mu da muka tashi, mu muka fara da'awar sunna a garinmu, mu muka fara da zafi zafi muka fara, amma daga baya kawai aka bashi limanci na gari, aka janye shi ya koma bid'a. Bayan ya fahimci sunna, lokacin ma da muke ƙoƙarin kira zuwa ga sunnar ya ma fi ni zafi, ni ga da yake ma ina da sassauci, tun ina ci a lallaba, ina dan cewa dan a riƙa dan lallabawa, shi ga da yake ma bani da zafi. Sai gashi an masa wayo, da farko aka haɗa shi da mahaifiyarsa, ita ce ko ya daina ta ta tsine masa. Ya zo ya gaya mana ce to ya ranke, ya dan yanke alaka da ni, amma ya riƙe sunnarsa har zuwa har muga abin da Allah ya yi. Da suka ga ya yanke, ya daina zuwa wurin mu, ya daina zuwa masallaci, mu muka nice mishi ya daina. Dai yanzu da ya raba da ta tsine masa ko kaza kaza kaza, shikenan kuma an buɗe wata ƙofa. Yanzu ce dan yi dan baya baya kaɗan, amma ya riƙe sunnarsa kai ya yi wasa. Ta can sai aka kewaya aka ce to tunda an san almajiri ne masanan alkur'ani da sunna, sai aka bashi limanci, limancin juma'a na gari ɗaya na gargajiya. Kawai aka kwaɗaita masa, shi kenan yanzu yana nan dubu dubu. Ran nan ma na ga hoton shi a Facebook yana zare ido, sai ka ce abin nan. To irin wannan wanda ya zaɓi kafirci ko ya zaɓi bidiya akan sunna, Kaga wannan tirsasa ransa, ni na tabbata har yanzu tilasta ransa yake yi akan bid'an nan, saboda dan roman da ya samu na limanci a ciki. Limancin me? Akan limanci sai an bar sunna. To Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Da haka dai duk wanda wato daga cikin ku, ya ku masu imani, wanda ya riƙi kafiri, wanda ya fifita kafirci akan imani, duk wanda ya riƙe shi a matsayin abokin asiri, yana nuna masa ƙauna, yana taimaka masa akan kafircinsa, yana bayyana masa sirrin musulmi, ko ya zaɓi ya zauna tare da shi, ya baro garin musulunci ya koma garin kafirci ya zauna don yana ɗan uwansa ko danginsa, to fa ulaika humuz zalimun, ay fa ulaika humul ladhina asaw Allah, su da suka saba wa Allah, wa khalafu amrahu, suka saba wa umarninsa, fa wada'ul wilayata fi ghairi mawdi'iha, suka ɗauki wilaya suka ɗora ta inda bai dace ba, wattakhadhu man yadurruhum awliya, suka riƙi wanda zai cutar da su a matsayin waliyi, wa taraku ma yanfa'uhum min al-hijrati wal jihad fi sabilillah, suka yi watsi da abin da zai amfane su na hijira da jihadi fi sabilillah. Shi yasa Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai wanda suka zalunci kawunansu. Za mu zo kan wata aya a darasi na gaba bayan sallah insha Allah da sati 2, wata aya mai zafi wadda za ta yi ƙarin bayani akan wannan ayar. Wannan ayar kamar shimfiɗa ce ga ita ayar da za ta biyo bayanta insha Allah. In muka zo bayan sallah da sati 2, in muna cikin masu rai, za mu ɗora daga wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.